عباد الله المؤمنون، إن إدراك هذه العشرة الأول من شهر ذي الحجة نعمة عظيمة من نعم الله تبارك وتعالى علينا. نعم، هي نعمة عظيمة، فواجب أو فمن المستحسن على كل مسلم أن يغتنم هذه الأيام، أو أن يغتنم ما في هذه الأيام من الأجر العظيم والثواب الجزيل. نعم، وهذا شأن سلفنا الصالح، كما قال أبو عثمان النهدي رحمه الله: كانوا يعظمون ثلاث عشرات، العشر الأخير من رمضان، والعشر الأولى من ذي الحجة، والعشر الأولى من شهر المحرم. إن لهذه الأيام فضائل ومزايا على غيرها، فمنها ما يأتي ذكره. المزية الأولى: إنها الأيام المعلومات التي شرع الله تبارك وتعالى فيها ذكره عما رزق من بهيمة الأنعام. قال جل جلاله تقدست أسماؤه وصفاته: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. المزية الثانية: أنها من جملة 40 يوما التي واعدها الله سبحانه وتعالى سيدنا موسى عليه السلام. قال تعالى: وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. المزية الثالثة: إن في الأيام أو إن في هذه الأيام يوم النحر، وهو يوم الحج الأكبر. قال النبي عليه أزكى السلام: أعظم الأيام عند الله يوم النحر ثم يوم القر. صحيح الجامع. المزية الرابعة: فيها يقوم حجاج بيت الله الحرام بمناسك الحج، الركن أو الركن الخامس من أركان الإسلام، كما في الحديث المشهور: بني الإسلام على خمس إلخ. المزية الخامسة: فيها يوم عرفة، وهو يوم عظيم يعتق الله فيه عباده من النار ويتجاوز عن الذنوب والأوزار ويباهي بأهل الموقف الملائكة. منحني وإياكم الإله الثبات والسداد والإخلاص قولا ومفعلا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. الحمد لله حمدا حمدا، والشكر له شكرا شكرا، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa musulmi masu girma, wannan huɗuba ta yau a wannan rana ta Juma'a wadda ta dace da 27 ga watan Dhulqa'ada, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya dace da 16 ga watan Bature, watan shida, shekara ta 2023 miladiya in sahal khabar, a wannan masallaci na Masjidu Abi Dharr Gifari da yake a nan Garki, babban birnin tarayya Abuja. Fassaran huɗuba shine, ko ka ce unwani, maudu'i ko taken wannan huɗuba shine wato kwanaki 10 na farko a watan Zulhijja masu falala suna tunkarar mu. Bayan godiya da yabo da jinjina da muke tabbatar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala, tare da shahadataini da salati da sallama ga fiyayyen halitta farin jakada Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wa sallama da alayensa da sahabbansa da wa'inda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa musulmi, Mu sani yana daga cikin hikimomi na Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya bar ma kansa sani shine yakan halicci abin da yake so daga cikin halittu, sannan kuma sai ya zaɓi wani sashe na halittunsa ya fifita su akan wani sashe. Ubangiji ta'ala ya zaɓi rana ko yinin Juma'a ya zama shine mafi alkhairi da falala sama da sauran kwanaki da ke cikin sati. Ubangiji ya zaɓi daren Lailatul Qadari ya zama shine dare mafi falala da daraja da alkhairi sama da watanni a sama da darare na shekara gaba ɗaya. Kamar yadda kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya zaɓi garin Makka mai alfarma, sai ya sanya garin ya zama shine mafi alkhairin garuruwa, shine wato mafi daraja da matsayi a cikin garuruwa da suke ban ƙasa gaba ɗaya. Kamar yadda Ubangiji ta'ala kuma ya zaɓi watan Ramadana a sama da sauran watanni guda 12, haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya sanya ta ta zama ita ce al'umma wato mafi matsayi da daraja da alkhairi sama da sauran al'ummomi da suka gabace ta. Ya ku uwa musulmi, haka kuma daga cikin manzanni ko daga cikin annabawa sai Allah ya zaɓi wasu ya kai su matsayi na gaba, ya sa su zamanto manzanni. A cikin manzannin sai Allah ya sake tacewa da rairayewa, ya sake fifita wasu akan wasu, ya fitar da guda biyar daga cikinsu waɗanda ake cewa ulul azmi minar rusuli ala asahhi aqwali ahli ilmi, duk da cewa akwai maganganu na malamai. Daga cikin wa'innan ulul azmi minar rusuli guda biyar, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya fifita shi, ya bashi daraja akan sauran dukkanin annabawa da manzanni da mala'iku da ma sauran halittu gaba ɗaya. Wa annal muqaffal Mustafa al mujtaba nabiyuhu abduhu al muhda ila an-nasi mursala wa khatamu silkil anbiya wa imamul atqiya akhirul arsali zuhuran wa kummala habibun wa mab'uthun ila al jinni kullihim binurin ila al jinni kullihim wa insin binurin wajhuhu qad tahallala sallallahu alaihi wa sallam. Da haka sai ya kasance Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wata kyauta ce ta musamman Allah ya yi wa duniya, wata kyauta ce ta musamman Allah ya yi wa halittu gaba ɗaya, domin samuwar shi alkhairi ne, samuwar shi albarka ne, samuwar shi rahama da jin kai ne ga dukkanin halittu gaba ɗayansu. Ya ku uwa musulmi, wannan kenan. To kamar yadda Ubangiji ta'ala ya rinka zaɓen abubuwa daban-daban daga cikin halittunsa a bisa misalin da muka bayar, to irin haka ne Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi kwanaki 10n farko na watan Zulhijja, wa'inda a cikinsu ake samun ranar Arfa, sai ya fifita su a kan dukkanin sauran kwanaki ko ka ce ranaku da suke cikin shekara ta fuskar yini, in banda yinin Arfa wanda shi ne mafi falala a kan dukkanin sauran kwanaki gaba ko sauran yini ko ranaku gaba ɗayansu. Ya ku uwa musulmi, gashi a yau da ni da kai da ke, idan dai muna numfashi, to mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddare mu cikin wa'inda suke tunkarar zuwan wa'innan kwanaki guda 10 na farko a cikin watan Zulhijja. Domin yau muna 27 ga watan Zulƙa'ada. To kaga kenan ta iya yiwuwa 1 ga wata ya zama ranar Litinin, ko kuma an daɗe, ko a ce idan wata ya cika kwana 30 ya zama ranar wato a Talata. Ashe muna kyautata tsammani cewa wannan wani alkhairi ne da yake tunkaro mu wanda ya kamata mu faɗakar da kanmu a kansa, domin kar mu yi wasa da damar mu ta zo ta kubuce mana, daga baya mu zo muna cizon yatsa. Ya ku uwa musulmi masu girma, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da wa'innan ranaku guda 10 na farkon watan Zulhijja, kamar yadda Allah ya ce wal fajri wa layalin ashrin, ina rantsuwa da alfijiri, ina kuma rantsuwa da wato darare guda 10 na farko na watan Zulhijja. An ruwaito daga Abdullahi dan Abbas cewa abinda Allah yake nufi da layalin ashir Su ne wato yini 10n farko na watan Zulhijja. Wannan shine abin da wato Ibn Zubair, Urwa ibn Zubair da Mujahid da kuma wasu daga cikin magabata wato suka faɗa cewa Allah ta'ala yana rantsuwa ne da wa'innan wato ranaku 10n farko na watan Zulhijja. Kamar yadda kuma dama ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari daga sahabi Abdullahi dan Abbas, yana jingina wannan magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, babu wasu ranaku wa'inda aikin ƙwarai ya fi soyuwa a wajen Allah sama da wa'innan kwanaki 10n farko na watan Zulhijja. Sai sahabbai suka tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya Rasulallah, walal jihadu fi sabilillah, shin hada jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah bai kai yin ayyukan alkhairi, ayyukan ibada, ayyuka nagari lada ba? Saboda suna ganin shi aljihadu wato kusan shi ne mafi tsololuwa ko ƙololuwar mataki ko ibada wato a cikin musulunci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na'am, walal jihadu fi sabilillah, haka jihadi domin ɗaukar kalmar Allah shi ma ba zai kai falalar aikin alkhairi a cikin wa'innan kwanaki ba, sai fa mutumin da ya fita da ransa da dukiyarsa ya tafi filin jihadi, aka kashe shi ya shahada, ya dawo ba tare da komai ba, ya dawo a matsayin shahidi, kuma dukiyar nan tasa ya sadaukar da ita domin Allah, to wannan shi ne zai iya samun matsayin da mutumin da ya dage wajen aikata ayyukan alkhairi a cikin wayannan kwanaki 10n farko zai samu. Na'am. Akwai Hausa? To, masha Allah. Kana so za ka karɓi musulunci. Akwai wanda ya tilasta ka ka shiga musulunci? No. Akwai wani intimidation, wani tsoratarwa ko razanarwa da wani ya maka barazana cewa idan baka shiga musulunci ba zai iya yi maka kaza ko kaza? To, musulunci addini ne na Allah, addini ne wanda yake nufin a shaidawa, tabbatarwa, ƙudurcewa a cikin zuciya cewa babu abin bautawa bisa gaskiya da cancanta da dacewa sai Allah shi kaɗai. Sannan kuma tare da ƙudurcewa a rai, a zuciya cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzansa ne. Annabi Isa alaihi salam shi ma bawan Allah ne, ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, ba kuma abokin Allah ba ne, amma shi ma manzo ne na Allah. Wannan shi ne ma'anar wato musulunci, ko wannan shi ne ma'anar kalmomin da ake shiga musulunci da su. Ka yarda da wannan ma'anar? To, ka maimaita abin da zan faɗa. Ashhadu an la ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa kalimatuhu kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min. So yanzu ka zama musulmi. Don haka da mu da kai dukkaninmu we are on the same page, dukkaninmu musulmi ne, we are bearing the same name in terms of religion. So addinin mu ɗaya ne da mu da kai, kuma muna yi maka addu'a Allah ta'ala ya tabbatar da kai a cikin wannan addini. Allah ta'ala ya sa ka zama alkhairi da amfani ga al'ummar musulmi da ma wa'inda ba musulmi ba. Me sunanka? Peter. Ah, kai babban suna ashe a wajen su ko? Ah, to. Kana so ka canza suna ne? Ko kana son ka ci gaba da bearing Peter ɗinka?
Ya kamata tunda na riga na
Ah, A yi converting ka canza suna. To wane suna kake so? Ahmad. Masha Allah. To daga yau sunanka Ahmad, Allah ta'ala ya tabbatar da kai, ya sanya maka albarka. Allah ta'ala ya
Abokina ne Ahmad.
Na'am.
So inda na ga rayuwar shi da namu ya bambanta.
It's different. Masha Allah.
Shi ne na ce, bari zan
Alhamdulillah, Allahu akbar. To daga yau sunanka Ahmad, kuma kai ma sai kai ƙoƙari kai koyi da shi ta fuskar gaskiya da kyakkyawar mu'amala da riƙon amana da sauransu. Allah ta'ala ya sanya wa rayuwarka albarka.
Sai a ci gaba sa ni a cikin addu'a kar wani jaraba ya kawo min da zan koma baya.
Barakallah. Insha Allah, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kuɓutar da kai ya tsare. Ibadallah, ya ku bayan Allah, mu sani cewa wa'innan kwanaki 10n farko na watan Dhulhijja ko ranaku 10n farko suna da falala da daraja da matsayi idan ka kwatanta su da wa'inda ba su ba, saboda abubuwa kamar haka. Abu na farko, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da wa'innan ranaku 10n farko na watan Dhulhijja, kamar yadda muka karanta a cikin suratul Fajri, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wal fajri wa layalin ashirin. Duk abin da kaga Allah ya yi rantsuwa da shi, to akwai wani muhimmin al'amari tattare da wannan abu. Akwai kuma wani saƙo na musamman da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake so ya isar ma bayinsa. Abu na biyu, wa'innan ranaku 10n farko na watan Zulhijja su ne ranakun da Allah ya kira su da al'ayyam al-ma'lumat, wato wasu ranaku sanannu wa'inda Ubangiji ya shar'anta a yawaita ambatansa da gode masa saboda ni'ima da ya yi wa bayinsa ta musulunci da kuma ta fuskar abin da ya shafi dangin dabbobin ni'ima, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake umartar Annabi Ibrahim alaihi salam bayan Allah ya umarce shi ya sake jaddada ya reforming na ginin ɗakin Ka'aba bayan rushewarsa saboda ruwan dufana. Annabi Ibrahim bayan ya kammala wannan aiki, sai Ubangiji ta'ala ya ce to wa'adhin fin nasi, kuma ka shelanta a cikin mutane bil hajji, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta maku ibada ta ziyarar ɗakin sa mai alfarma. Idan ka isar da wannan saƙo, ya atuka rijalan, mutane za su riƙa zuwa a ƙafa, wato kamar yadda iyaye da kakanni suka riƙa zuwa Makka a wancan lokacin. Wa ala kulli damirin, haka kuma akan dukkanin wata dabba kamar raƙumi da abin da ya kama da shi, ya tina min fajjin ya min kulli fajjin amiq, za su rinka zuwa daga kowane lungu da saƙo. Me yasa za su zo? Liyashhadu manafi'a lahum, domin su samu wani amfani da Allah ta'ala ya samar musu. Na farko za su iya yin kasuwanci, za su iya yin kaza, za su iya yin kaza. Sannan wa yadhkuru smallahi, su ambaci sunan Allah fi ayyamin ma'lumat, a cikin ranaku wa'inda suke sanannu, sannan kuma su yi ibadat na manasikul hajji. To kaga Ubangiji ta'ala sai ya ce wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat, wanda malamai suka ce wa'innan su ne ranaku 10n farko na watan Zulhijja. Haka Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce, ya Ubangiji, to ta ya zan iya isar da wannan saƙo zuwa ga duniya baki ɗaya? Allah ya ce, kai dai ka isar da saƙon, mu ne za mu ɗauki sautin ka mu isar da shi ga dukkanin wanda muka ƙaddara masa zai zo aikin haji. Annabi Ibrahim ya hau Jabalu Abi Qais ya ce, ayyuhan nas, inna Allah Tabaraka wa ta'ala bana baitan wa farada alaikum hajjahu. Ubangiji ya gina wani ɗaki kuma ya wajabta muku ziyararsa, don haka fa hujju, ya ku bayan Allah, ku zo ku yi aikin haji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa ajabahu kullu man kutiba alaihi alhajju min aslabir rijali wa arhamil ummahat. Sai dukkanin wanda Allah ta'ala ya kaddara masa zai yi aikin haji ya amsa kira cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Dukkanin wa'inda Allah ya kaddara masu sun amsa wannan kira a lokacin suna cikin tsatso na iyayensu maza da mata. Ya ku ‘yan uwa musulmi, wa'innan ranaku guda 10n farko na watan Zulhijja suna cikin ranaku guda 40, wato yini 40 da Allah subhanahu wa ta'ala ya nemi Annabi Musa ya zo ya same shi don ya gana da shi a dutsen Ɗuri Sina. Haka kuwa aka yi, Annabi Musa alaihi salam Ya tafi domin ya gana da Ubangijinsa, domin mai Annabi Musa yakan yi magana da Allah wato ba tare da wasiɗa ba, yakan yi magana da Ubangiji yana jin sautin Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan yana cikin abubuwa da Annabi Musa alaihi salam yake da su wanda sauran annabawa ba su samu ba. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mun yi alƙawalin kwana 30 da Annabi Musa alaihi salam, amma saboda wani abu da ya faru, wata haditha ko wata waƙi'a, wa atmamnaha bi ashrin, sai muka cika suka zama wato guda 40 ta hanyar ƙara kwanaki 10, fatamma miqatu rabbihi 40 laila, sai ya kasance miƙati ganawa da ubangijinsa sai ya zama kwana 40. Ya ku yan uwa musulmi, abu na huɗu cikin abubuwan da suke nuna mana falalar wa'innan kwanaki, a cikin su ne ke akwai wato ayyamun nahar, wato ranaku ko rana wadda ake yin aikin bayan an yi hajji, afwan, bayan an yi idin babbar sallah, to a kuma ciki ne ake samun wannan yini na shi ranar sallah ɗin a soke hadaya ko a yanka a dabbar layya, wanda wannan ibada ce mai girma, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi falala, mafi girman ranaku a wajen Allah su ne ranakun annahar, ranakun suka, 10 ga wata, 11, 12 ga wata, kamar yadda malamai suke faɗa, mutum zai iya yin layya ko ya yanka dabbarsa a cikin wannan kwanaki. Thumma yawmul qar, sannan kuma wato wa'innan ranaku na ayyamul qar. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Jami. Abu na biyar, a cikin wa'innan kwanaki 10 farko ne wato wa'inda suka tafi domin yin ibada ta aikin haji suke gabatar da wannan ibada. Kamar yadda muka sani, ana fara aikin haji ne yawmut tarwiya, ranar 8 ga wata. To kaga 8 ga wata yana daga cikin wa'innan kwanaki 10 farko ko yini 10 farko na watan Dhulhijja. Ya ku yan uwa musulmi, mu sani daga cikin abin da ke nuna falala da matsayi na wa'innan kwanaki ko wa'innan ranaku shine kasancewar ana samun ranar Arfa a cikin wa'innan ranaku. Yini ne wanda Ubangiji Ta'ala yake ‘yanta da yawa daga cikin bayinsa daga shiga wuta, sannan kuma ya kawar da kai daga zunubansu da laifukansu. Kuma Allah Ta'ala yakan kalli mutanen da suke a filin Arfa ya yi alfahari da su wa mala'iku cewa ku kalli bayina, baƙaƙensu da fararensu, jajayensu da wankan tarwaɗarsu, masu kuɗi da talakawa, malamai da almajirai da ‘yan baruwanmu, ga sunan dai kowa, masu mulki da sarakuna, duk sun haɗu a wannan fili, sun zama ɗaya ba don komai ba sai domin neman yardata, to ku sani cewa na gafarta masu. Ya ku ‘yan uwa musulmi, hakika a bisa abubuwan da suka gabata na bayani za mu gane cewa wa'innan ranaku suna da matuƙar falala da daraja. Don haka ya kai dan uwa musulmi, ya ke ‘yar uwa musulma, kar ki yi sakaci da wa'innan ranaku, kasancewar da ni da kai ba mu sani ba, kila daga wannan shekarar, to kuma shekara mai zagayowa muna can wannan gidan namu na asali. Don haka ba mu da tabbacin cewa idan ba mu yi ƙoƙari muka zage dantse muka yi ayyuka na ibada a cikin wa'innan ranaku ba, ba mu da tabbacin cewa za mu rayu shekara mai zuwa. Don haka kar ka yi wasa, karki wasa da wannan dama. Daga cikin abubuwan da ake buƙata na ibada a cikin wa'innan ranaku, ana son dukkanin wani dangin aikin alkhairi, kowane iri, mutum ya yi ƙoƙarin yawaita yinsa, kuma ya yi ƙoƙari ya yi abin da zai iya yi. Kama daga abin da ya shafi karatun Alƙur'ani, yawan ambatan Allah, hailala, hauƙala, mash'ala, tahmidi, takbiri da sauransu, da kuma azumi na nafila ga wanda yake da iko ko yake da cikakkiyar lafiya. Ba abin laifi ba ne ka azumci gaba ɗaya kwana 9 tun daga 1 ga wata har zuwa ranar Arafa. Sannan kuma haka neman ilimi kan shi, idan kai ɗalibi ne na ilimi, musamman ilimi na addini ko ilimin da na duniya ne amma ba saboda ka cika aljihunka kake nema ba, domin ka yi wa al'umma aiki, to idan ka nemi ilimin da ka nema a cikin wa'innan ranakun, to ladarka ta musamman ce, saboda ka yi abubuwa na ƙoƙari a cikin wa'innan ranaku na farko, da haka za a yi maka doubling ko tripling ko kaza ko kaza ko kaza na ladar da za ka samu. Ya ku yan uwa musulmi, daga cikin abin da ake buƙata mu yawaita yi a cikin wa'innan ranaku shine sallah, da kuma yawan yin takbirat, da kuma wato salloli na farilla, da kuma gaggawa zuwa ga amsa kiran Allah a duk lokacin da aka kira sallah, da kuma yawan yin salloli na nafila Kamar irin su misali salatu duha ya kasance kana yi, irin rahimallahu ra'an salla arba'an qabla al-asri wa in kana fihi ma fihi min aqwali ahli ilmi, wato rakawai huɗu da ake yi kafin sallar la'asar na nafila. Idan kuma dama kana yin arrawatib, to kaga nurun ala nurin kenan. Ya ku yan uwa musulmi, daga cikin abin da ake buƙata mu yawaita yi a cikin wa'annan ranaku shine sadaka. Bayar da sadaka ta kuɗi, bayar da sadaka ta abinci, bayar da sadaka ta magani, bayar da sadaka ta sutura, bayar da sadaka ta kaza da kaza da kaza ga wa'inda kasancewa lalle suna da bukatuwa zuwa ga wannan. Al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun rawaito hadisi daga sahabi Abu Hurairah ta Allah yarda da shi, yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ya kai wanda baka sadaka tsaya ka ci. Eh, wanda baya sadaka ya saurara ya ci. Manzan Allah, ka san wasu hannunsa haka yake. Eh, yadda ka san hannun jarirai mala, Allah ya tsare mu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man tasaddaqa bi adli tamratin, mutumin da ya bayar da sadaka ta daidai da ƙwayar dabino guda ɗaya. Ƙwayar dabino guda ɗaya min kasabin tayyibin, wanda aka same shi ta hanyar halal, hanya mai kyau, legitimate source of incomes kenan ko? Ba cuwa-cuwa, ba handama, ba kere, ba ƙasa da faɗi, ba duka wasu hanyoyi da kasancewa ka ɗan yi dabara, ka ɗan yi manipulating, a'a babu. Wannan tsantsar halal ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce sadakar da ta kai daidai da me ƙwayar dabino. Wala yaqbalu Allahu illa at-tayyiba. Dama Allah bai karɓa duk wata ibada da aka yi ta in ba an yi ta a bisa hanya tsarkakakkiya ba. Sadakar ka da zaka yi ta yi da gina masallaci da biya wa mutane kuɗi suna zuwa aikin haji, in dai ka cuce mu a shugabancin da kai, sai fa an fidda mana hakkin. Wallahi sai an fidda mana. Allah ma ba zai ansa ba. Ta yi kuɗinmu ne, ko ba haka ba? Haƙƙin mutane ne. A matsayinka na mai kula da marayu, ka ɗan yi haka, ka yi haka, ka yi haka, ka canza wasu figures, wai ka je ka gina masallaci da kuɗin marayu. Wallahi labari kake, ba daga sai kake yi ba. Allah ma bai so kar ka wahalar da kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yaqbalu Allahu, dama can Allah baya karɓa illa me? Illa tayyiba, sai abin da yake mai tsarki. To mu kalla manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man tasaddaqa bi adli tamra, mutumin da ya sadaka da daidai da sadakar da ta kai daidai da girman dabino ta fuskar girma by structure, ko kuma shi dabinan ne ma ya bayar, amma min kasabin tayyibin, wanda aka same shi wannan abin da aka yi sadaka da shi ta halattacciyar hanya, tsarkakakkiyar hanya, tsabtatacciyar hanya. Dama Allah baya karɓar aiki sai wanda aka yi daga hanya wadda take halattacciya, idan yana da alaka da dukiya ko ciyarwa ko wani abu makamancin wannan. To fa inna Allah yaqbaluha bi yamini, Allah zai karɓi wannan sadaka da hannunsa na dama, thumma yurabbiha, sai Allah ya ci gaba da renon wannan sadaka, li sahibiha, ga mai ita, kama yurabbi ahadukum fuluwa, kamar yadda ɗayanku yake renon ɗan ƙaramin maraƙi ko ɗan tayi haka, sabuwar sabon haihuwa na sa ko me ko raƙumi, idan aka haife shi yana sabon haihuwa, ba ana renansa ba, a ci gaba da bashi abinci, in ma aka ga dama a yi mashi wani special provision ta yadda zai kasance ana bashi wata kulawa ta musamman, sai kaga yayi girman da baka taɓa tsammani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to haka Allah zai ci gaba da renon wannan sadaka da kai, in dai ka samu source ɗin, wato hanyar samun halattacciya ce, hatta takuna mithlal jabali, sai ta kai kwatankwacin girman dutse. Kamar ka ce dutsen Zuma Rock, tun da kai ɗan Abuja ne, ko ka ce dutsen Uhudu. Asali girmanta kamar me? Dabino. Amma saboda an yi da kyakkyawar niyya, ba a yi da riya ba, an yi ta ne ta hanyar, wato an samu abun ne ta hanyar kyakkyawar hanya, to Allah zai karɓa, kuma zai ci gaba da girmama ta, yana ba ta kulawa sai ta fi girman dutse. Da haka ranar tashin alkiyama ka bayar da sadakar dabino da kyakkyawar niyya, amma fa in baka fi ƙarfin dabino ba, kana biloniya ka zo kana raba mutane dabino, ba da kai ake ba fa, wallahi ba da kai ake ba. Talaka, an gane, Less wanda yake dai da ƙaramin ƙarfi, bai da abin da zai bayar sai dabino, sai ya zo ya raba dabino. Amma kana multibillionaire, kar ka ji wannan hadisin ka ce to bari rinka sau buhuwan dabino, kar ma ka kawo shi masallacin nan, ba da kai ake ba, ko ba gane ba? Yau waladan ko a kawo. Ana magana kan wanda iya abin da zai iya kenan, juhudun muqil, to Allah zai karɓa kuma sai sadakar ta kai wannan girma. Abu na ƙarshe, ya ku yan uwa musulmi, wato kar mu manta mu yawaita ambatan Allah kamar yadda muka faɗa a baya, tahmidi, takbiri, tahlili da sauransu, hailala, hauƙala, mash'ala. An ruwaito hadisi kamar yadda ya tabbata cikin Sahihul Bukhari ko athari daga Abdullahi dan Umar da Abu Hurairata radiyallahu anhuma, idan wa'innan ranaku suka shigo, hatta a cikin kasuwa ambatan Allah suke yi. Zaka ji suna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, suna yi har ma idan wasu mutane suka ji sai ya zama kamar tunatarwa a gare su ma sai su rinka yi. Domin Allah ya ce wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumatin. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya rayar da mu, ya nuna mana zuwan wa'innan ranaku. Allah ta'ala ka sa muna cikin wanda zaka yanta a cikin wa'innan kwanaki. Ya Ubangiji ta'ala, wato ka ba mu ikon yin ayyuka na alkhairi da yawa da yawa da yawa a cikin wa'innan kwanaki, kuma ka karɓa daga gare mu. Da ƙarshe, yan uwa musulmi, bayan mun kammala sallah, da an gama sallah akwai salatul ga'ib da za mu yi. Akwai ɗan uwa da ya kira wasu daga cikin wayanda suke da alaka da masallaci cewa an yi garkuwa da ɗan uwansa, kuma ƙarshe dai sun samu labarin cewa sun kashe shi su masu garkuwa din, kuma sun ƙi ba da gawar. Da haka da Allah yana neman alfarma idan zai yiwu a yi masa salatul ghaib. Salatul ghaib, kamar yadda muka sani, sallah ce da ake yi ta janaza ko gawa ga mutumin da inda ya mutu ba a samu yi mashi sallah ba, ko kuma wani mutum wanda ko da an mashi sallah amma matsayin shi a cikin al'umma na musamman ne, to ana iya ƙara yi mashi salatul ghaib. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya gafarta mashi. Ibadallah, inna Allah tabaraka wa ta'ala amarakum bi shay'in bada'a fihi bi nafsi wa thanna bil mala'ikati al musabbihati bi qudusihi wa thallatha bi jinnihi wa insihi, fa qala azza min qa'ilin subhana inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة بكرهم وفاروقهم وذي النورين وأبي السبتين وعن سائر الصحابة وأنا معهم بكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.